Barkanku da warhaka, kamar kullum dai kuna tare da Umar Nuhu Musa. A wannan bidiyo ta yau zan yi bayani ne kan yadda mutum zai yi mining hanyar sayan wani coin da ake kiran shi GMT token. Kuka duba za ku ga cewa coin ne wanda ya fito tun 2017, ya fito a kan dala 0.02 wanda yanzu yana $0.5. Amma a lokacin da muke yin wannan bidiyon yana 0.4 kamar yadda kuka gani haka market cap. So sannan kuma wannan project ɗin yana da an yi auditing ɗin shi. Akwai wani body na crypto wanda suke auditing ɗin legit projects wanda ake kiransu CertiK, kamar yadda kuka gansu. Ma'ana dai wannan project ne wanda is legit, is legal, kuma za ka iya trusting ɗinsu. After all ma ko baka yi trusting ɗinsu ba, ba za su iya sace ma kuɗi ba. Kuma ga mutanen da suka biya so far yau, jiya su, sorry, sun biya 1.57, ga sauransu da BTC ɗin, ga holders ɗin da suke holding ɗin coin ɗin su a cikin wannan project ɗin.
So program ɗin dai suna biya duk rana, sannan kuma
Nan list ne na mutanen da suka bibbiya jiyan kenan na 1.1 ɗin, saboda komai nasu dai suna so su making shi transparent kamar yadda kuka gani a nan. So wayannan duk address ɗin mutanen da suka biya ne. Sannan kuma yanzu so sai mu, amma kafin mu wannan zan yi amfani da browser ɗinka for now. Sai ka yi sign up. In ka yi sign up, za ka tura, za ka sa komai information ɗinka da komai, sai ka tura, sai za a tura maka password a email ɗinka. Sai ka ɗauko wayannan code ɗin, sorry, aka ɗauko code ɗin aka sa, sai ka yi verifying email ɗinka. Bayan ka yi verifying, za su tambaye ka kana so ka yi amfani da TRC ne ko kuma Binance Smart Chain. Na fi son Binance Smart Chain, don haka da shi za mu yi amfani. So bayan ka sa wannan ɗin Binance Smart Chain, sai sannan kuma sai yanzu za mu buɗe Trust Wallet ɗinmu. So muka buɗe Trust Wallet ɗinmu, za mu yi copying ɗin Smart Chain address ɗinmu, BNB Smart Chain address. Za mu zo mu yi pasting a cikin gurin, sannan mu yi confirming ɗin shi. Muka yi confirming, sannan kuma sai mu koma mu ɗauko wa address ɗin BTC ɗinmu na Trust Wallet shi ma, sai mu zo mu ƙara sa. Ma'ana a wannan BTC wallet ɗin muke so a dinga turo mana kuɗin da wannan mining ɗin da za a dinga yi, percentage ɗinmu a cikin wannan address ɗin za a dinga turawa. Kuma shi wancan Binance Smart Chain ɗin yana nufin address ne inda za mu iya dinga, inda zai connecting zuwa website ɗinsu. So wannan kenan. Don haka bayan ka gama wa'innan, sai ka zo ka dawo Trust Wallet ɗinka, sai ka shiga PancakeSwap. Ka shiga PancakeSwap, sai ka sa, sai ka ɗauko contract address ɗinsu. Sorry, ban ɗauko ba, sai mu ɗauko. Muka ɗauko, sai mu dawo.
Akan website ɗinsu za mu je mu yi copying. Muka yi copying, sai mu dawo.
Mu yi pasting. Muka yi pasting, sai mu zan siya na 0.5 BNB. Ka siya na 0.5 BNB ne. In muka siya yanzu, kai approving, yanzu ya shiga kenan. So yanzu abin da ya rage kawai shine na jira na fara ansan percentage ɗina. To bayan kwana ɗaya dai ga percentage ɗin da ni na fara samu, percentage ɗin 337 BTC. Yana kaiwa 1000 satoshi za su tura min shi zuwa Trust Wallet ɗina. So yanda wannan platform ɗin yake kenan. Har in kun amfana da wannan bidiyon, ku yi subscribing, sannan ku yi thumbs up don ci gaba da samun content masu ilmantarwa da ƙayatarwa. Salamu.